أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله.
Muka ce suna son mu, domin Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To kaga kana buƙatar wani nasara ya zo ya ce na son ka, kana buƙatar Yahudu ya ce na son ka, bayan Allah ya ce ba sa son ka. Hatta waɗannan kuffar ɗin na ƙasar nan, abin da yasa muka gane ba sa son mu, Allah ya ba mu labari kuma aikace suna aikatawa. In yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun lan tanfa'akum arhamakum wala auladukum yawmal qiyamah yafsulu bainakum. Ubangiji ta'ala ya ce zumuncin ku, alaka ku ba zai amfana mu komai da su ba, in suka samu dama sai sun kashe ku. Kuma sun yi, kuma they are still doing. Bayan wannan akwai wurin da Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kamar ba da mu yake ba, Allahu akbar. Ya ku wanda kai imani, la tattakidhu min dunikum bidana. Inda ban manta ayar ba, haka ne arama, haka ne? Kar ku riƙi waɗansu abokan sirri koma bayan ku. La ya'alunakum khabala waddu ma anittum qad badatil bagaba'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Allah ya ce ya kun da kai imani, kar ku riki waɗanda ba ƴan uwanku musulmai ba abokan sirri, dan ba za su takaita muku gaba ba, in ji Allah. Suna son ku sha wahala, in ji Allah fa ya faɗi ba. Suna son ku sha wahala, sai Allah ya ce abin da suke bayyana muku na gaba, su kashe ku, su ƙona dukiyarku, su ƙona motocinku, su ƙona wuraren ibadarku, su tare hanya, su kashe ƙananan yara, su kashe mata, su tafi da wasu matan, su yi ihu, su ci naman musulmi. Duk an yi wannan a Najeriya. Ba wanda zai karyata wannan sai zindiki, sai fasiki. Ba wanda zai karyata wannan bayanin nawa ya ce ba a yi ba, ƙarya kake, sai zindiki ko fasiki maƙiyin Allah shine zai ce ba a yi waɗannan abubuwan ba, amma duk an yi su a Najeriya. In baka ce ana yi ba to an yi su ne. Amma sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar. Allah ya ce abin da suka ɓoye a ƙirjinsu na ƙinku ya fi abin da suke bayyana muku, in ji Allah. Wallahi wannan in ba din magana Allah ba ne, wani sai yayi kwaskwari ba ya ce a ai ka san mutane ana zaune da su. To Allah ne ya ce abin da suka ɓoye na ƙinku ya fi abin da suka bayyana muku. Dama kawai suke buƙata su ninka abin da suke muku. To ina buƙatar kenan wani zo ya gaya min ya ce min wai kafiri maƙiyina ne ko ba maƙiyi, ba na buƙatar ka gaya mu. Amma duk da gabar da kake da ni, tunda Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kaga wayewa irin na addinin musulunci. Allah ya ce ban hana ku ku yi mu'amala da duk kafirin da bai yaƙe ku ba. Saboda haka duk gaba da kake da mu, in zahiri baka yaƙe mu ba, za mu yi mu'amala da kai ko ba za mu yi ba? Za mu yi kasuwanci, in baka da lafiya mu gaida kai, in ka shiga kunci mu ce ayyaya Allah ya kiyaye, mu taimake ka. Wannan simplicity da compassion da muke da shi za mu ci gaba da yin shi. Amma wanda duk ya bayyana bai san annabinmu, bai san alkur'ani, bai ƙaunar mu, mu ma ba mu ƙaunar shi, ko dan gidan waye shi. Wannan ita ce aqidar mu. Yasa za ga musulmin da yake garin Jos za ga tunaninsa daban, ba alfahari muke ba, saboda mun san wahalar da muka sha. Kuma wajibi ne mutane su zama wayo akan addini. Amma wallahi tallahi kun ga wannan halin da muke ciki, a kashi 100 kashi 80 daga cikin al'ummar musulmai ne damuwar. Waɗannan sun ce ba sa san mu, shikenan, ba su fi ƙarfin mu ba, mu muka ba da ƙofa suke mana wulaƙanci. Haka ne? To sai zaman ana bayanin shirka, abin da zai ba ƙona mare, sai ka ga a inda akwai alƙur'anin akwai hadisin, sai ga ana shirkan a wurin. Tunda duk wannan bayanin da muke yi na cewa ana zuwa wajen bokaye ana kaza, galibi ai a arewacin Najeriya ne, kuma inda akwai musulman ne su suka fi yawa. Ko ba ka ba ne yan uwa musulmai? Akwai wanda aka bashi asiri, shi bokan ya faɗi ya ce wallahi mun gaya mai daina sallar la'asar, kuma yana na a kasuwar. In dai ya sallar la'asar asirin zai kare. Wani irin kafirci ne wannan? Wanda hadisi ya tabbata ingantacce, duk mutumin da ya rasa sallar la'asar, malamai ma suka yi a jam'i, girman laifin daidai yake da ya rasa iyalansa baki ɗaya. Mutane nawa suka san haka? To amma yayi shekaru kun ji baya ma sallar la'asar, saboda in yayi zai kare. Duk wannan fa bayanin da ake yi fa menene damuwar? Duniya yake so, ko akwai wani abu bayan haka? Duniya yake so.
Kawai sai mutane su koma wasu ɗauka wannan kuncin rayuwar da muka shiga matsala ce kawai ta iya 'yan siyasa, su suka jefa mu, su suka yi kaza kaza. Mutane da gidadanci sun ƙi kallon cewa ai mun wa Allah laifi, kuma alama yana nuna ba mu dawo ba. Me yasa su iyayenmu can baya suna tare da 'yan siyasa amma suke zaune lafiya? Sai mutum ya taso tun daga Sokoto shekara 50 baya, in ka samu dattijanmu za su baka labari shekara 50 baya ko 40 baya, mutum zai kamo hanya tun daga Sokoto da 'yan kayansa a hannu, ya yi dare ya huta, ba wanda zai ƙwace kayansa. Haka ne ko ba haka ba? Ya tunkari Gusau, daga Katsina wani ya zo Kano, daga Maiduguri wani ya zo Yobe, daga Adamawa wani ya zo Gombe, daga Taraba wani ya zo Lafiya, daga Kogi wani ya zo Abuja, daga Naija wani ya gangaro zuwa Kebbi. Ba wanda zai tare ka a hanya. Me dalili? Saboda mutane alal aƙalli sun yi nesa da saɓawa Allah ɗin, ko ba su da ilimi da yawa, suna jin tsoro, suna kafa kafa su saɓawa Allah. Sai ka samu ƙauye guda, da wahala ka samu mazinata sun kai guda 10. Kowa tsoro yake a kama shi a matsayin mazinaci. To amma sai aka zo zamanin da zina ta zama ado, luwaɗi ya zama waye, maɗigo, namiji auri namiji, mace ta auri mace, masu yanke yanken mutane, masu kaza kaza kaza. Ta yaya za a yi ba za a sha wahala ba? Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. To kaga amma ba mu ce fa yan siyasa ba su da laifi ba, amma duk wanda ya karanta Alkur'ani da sunna, ya karanta tarihin musulunci, ya fahimci abin da gaske, ya san matsalar ma ba na wani mutum ɗaya ba ne ko mutane biyu. In ka ga barna ta ƙi tafiya, ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa, ka kalla al'ummar. Za ga galibin al'ummar sun bar Allah, sosai Allah ya ɗora musu shugabanni su ta ɗanɗana musu kuɗa. In aka riƙe Allah kuma sai Allah ya ba ku shugabanni masu ban mamaki, yan uwa musulmai. Wani abin ba ma kai za ka yi ba, Allah ne zai mana. Saboda haka mutane suna ta ganin suna tsoron kafiran nan, suna kaza kaza kaza, ba su da tasirin komai. Mu ne muka ba da ƙofa, mu ne ba ma son junanmu. Garin kasuwa, garin kasuwa, saboda ɗan uwanka yana jin haushinka sai ya zagaya ya sayar wa wanda yake kin Allah da manzo, yake kin Alƙur'ani, yake cewa inna Allah salisu salasa, saboda shi zai bashi kuɗi da yawa. In ƙarya nake, ina shirye da mutum ya ƙaryata ne ya ce ba haka ake ba. Ai a garin Jos nake rayuwa, na san abin da ake a kasuwan nan. Sai a siyar ma wani ya ce wannan kaza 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 kaza. Ka je yankin su, saboda suna kishin junansu, waye zai sayar ma? Ya sayar wa musulmi ya ƙyale dan uwansa. Akwai school ɗin da suka inviting ina yau speech and prize giving day, da na ga wasu abubuwa na ce wannan abin da kuke shi yake hana mu zuwa yau yau ɗin nan. Ni ce ku gyara wannan abin da kuke shi yake hana mu zuwa. Wannan abubuwan da kuke ku kawo kaza, kuna kaza kaza da sauransu, yara kuka sun zana ta koya musu raye-raye. Na ce kuna ta cewa wai wani Ibo day, wane ne day, Hausa day, ko kuma wannan cultural kaza ne, Hausa kaza. Na ce wannan kuskure kuke yi. Na ce shi Iban da kuke ta surutu, in kun je yankin su suna cewa cultural Hausa kaza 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 kaza, yana ƙaunar kai, na ruwansa da kai? Mutane ba sa so a gaya musu gaskiya. Ya ce ku da kuke ganin wai akwai integrity a Nigeria, it has been defeated. Babu, ƙarya ne, is formality, babu. In akwai ba za a yi civil war ba, ba za a kai su Sardauna da Tafawa Balewa ba, za a yi haka ba. Ya kamata musulmi ya dashi musulmi, kuma addinin nan ya zama ka gane wayayen addini ne wallahi. To wannan ya kamata a lura da wannan. Wannan akwai wani raddi da na yi jiya, ba zan maimaita shi a nan ba domin tunda an riga an ɗauke shi. Ne raddi ne ga masu kalubalantar gwamna dan me zai ba Jaiz Bank gyaran kasuwa. Wannan mun yi dogon bayani akan wannan. Amma dai wannan matsalar mu dai muna nanatawa cewa mutane su sani cewa halin da ake ciki galibi matsalar daga wajenmu ne. In mun gyara, wallahi tallahi komai zai zama normal. Yan uwa musulmai, mu daina wa junanmu hasada, mu daina gaba da junanmu. Ba bambancin kabila wajen musulunci. In kowa yana cikin musulunci, inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine abin da ya kamata gaskiyar magana mutane su kiyaye. Insha Allah aka kiyaye wannan, za a samu sauƙi a wurin Allah subhanahu wataala. Wani wurin ma Allah subhanahu wataala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Kaji tausayi irin na Allah. Yace abin da yake samun ku na musibu, ya ce ku kuka aikata, ya ce dan ma ina yafewa da yawa, inji Allah. Dan ma ina yafewa da yawa.
Wa ya'fu an kasir, Allah yana yafewa da yawa. Da mutanen alƙarya za su yi imani, Allah ce la fatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ce da mutanen alƙaryu za su yi imani su gasgata Allah, al-imanu wa taqwa, su hada abubuwa guda biyu. Yace duk albarkoki da ke cikin sama da ƙasa duk sai na buɗe musu. Dan ka san albarkar ƙasa, wadata yana da alaƙa da bin Allah ne. In ana saba wa Allah, duk shugaban da kuka ɗora haka za a ci gaba da shan wahala. Ai a nan masallacin na taɓa ba da misali, a 'yan doya ma na ba da misali, a dogon ƙarfa ma na ba da wannan misali. Na ce in mutum bai gane ba a mai gwari-gwari ko bai karatu ba zai gane. Mota, idan mota ta lalace sai wani bakanike ya zo ya ce wannan motan fa injin ya buga, za ta tuku? Aka ce injin ya lalace fa kwata-kwata ya buga ne injin. Sai wanda karambani ya zo ya ce ayya, ai kamata a samu sabon hannu direba. In aka samu direba kwanan nan yake jin ƙari zai iya tuka motar. Ana ziga ana sai kayi sai kayi, kawai sai ya hau. Wace mota zai tuka? Ba za ta tuku ba. Can sai wani ya ce ina, ya dariya ce ai sai zai tsohon direba, su suka san jiya su suka san yau. Ana ziga tsohon direba, yana zuwa shi ma yana hawa sai ta gumi. In kowa ya gane wannan Hausan to ya gane me nake nufi da mulkin Najeriya. Amma me ya kamata a yi? A cire injin, a sa inji lafiya. Haka ne? Ko yaro ƙarami kuka sa a motar, inda yana da hankali akwai masu saita zai ja ku. To wannan shine misalin Najeriya. Tsarin ne yake da matsala, akwai ha'inci a ciki. Dan manya yayi laifi an ƙyale shi, haka ne ko ba haka ba? Amma da an hukunta shi, kai talaka kai ba za ka yi ba. Dan gwamna yayi laifi kaga an garkame shi, yayi kisan kai kaga an zo an yi hangin ɗinsa, kace kai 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 waye wancan dan gidan gwamna ne aka yi hangin? Ga gwamna ce yana cewa da alkali ka zartar da hukunci. Kai talaka ko dan gidan waye kai ba za ka yi ba, za ka ce Allah ya rufa mu asiri, ba zan yadda ba, dan gwamna ma ga abin da aka mai. Kuma manzo Allah ya koya mana haka, ya ce wai mallalau anna Fatima bintu Muhammad saraqan laqata'tu yadaha. Yace na rantse da Allah ko Fatima yar manzo Allah ta sata, manzo Allah ce wallahi sai na yanke hannunta. To kaga ko daraja irin na Fatima manzo Allah ya faɗa ka aka ga magana ta kare, ba za fa ta yi ba fa, amma sai aka tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah ya sa dai muna gane wannan ka'ida din. Don Allah yan wa musulmai ba magana wai zage-zage ba, wanda ya kira wannan malami ya zaga, wanda ya kira wannan dan siyasa ya tsine mai, wanda ya zage shi, a daina mai da mumbarin karatu haka, a gaya mutane asalin me ya janyo musu wannan fitina din. Fitinan nan shine mu daina saba wa Allah da miyagun laifukan, mu zauna da makotan mu lafiya. Waɗannan kafiran ko mu ja kunnen su, nuna musu cewa in suna so mu zauna lafiya da su, mu zauna lafiya da su, su daina taɓa mana mutuncin addinin mu. Ba shikenan magana ba ne, mu zauna mu kasuwanci mu harkokin mu, shikenan. Ba mu hana su addinin su ba, su ma ba za su hana mu addinin mu ba. To shikenan kawai sai a zauna lafiya. Amma wani lallabawa da wasu maganganu da sauransu, ai wani bai iya ba ne, ai wani yayi kaza kaza, a ɗauki kuɗi a ba mawaka su ta rashin kunya suna zagin malamai. Ko ba haka ba ne? Mawaka maza da mata, har da karuwai, har da wanda suka fi ƙarfin iyayensu suka bar gidajen iyayensu. Kuna kallo an zo zaman da yanzu zagin malamai ma suke. In malami fito ya wa'azi sai ga yarinya a gefe mara kunya, ita kuma tana yin raddi. Me ya kawo haka? Ka gani abin da ake a TikTok da sauransu. Wannan ya isa mutane su gane cewa ana nesa da tafarkin Allah subhanahu wataala, sai kalilan wanda Allah ya kare musu imaninsu. Saboda haka wajibi ne mu bar sabawa Allah. Shi yasa malam ya ce duk abin da idan ka bari za a baka lada, idan ka aikata shi za a ma hukuba, to wannan abun haramun sunan shi. Duk abin da in ka bar shi ka daina shi za a baka lada. Duk wanda ya daina zina zai samu lada in ya daina kwata kwata ya tuba ga Allah. Duk wanda ya daina shan giya tuba ga Allah shikenan. Idan ya ci gaba da yi kuma za a maimai hukuba. Wa tabtulu ibadatuhu aw ya'thamu birtikabihi, ko kuma dukkan nau'in abin da ibadarka za ta ɓaci in ka aikata shi ma wannan haramun ne. Misali alwala, idan mutum alwalarsa ta warware haramun ne yi sallah ba shi da alwala. In ya sallah bai da alwala ya aikata mummunan zunubi, kaba'ir ya aikata. In ya halatta ma ya ce wannan ba komai ba ne, akwai malaman da suke gani ya bar musulunci. In ya yadda kuma laifi yayi da ya aikata fasikanci, babban wannan fasikanci ne, kaba'ir ne, sai ya tuba ga Allah subhanahu wataala, kuma wannan sallah sai ya sake ta da alwala cikakkiya. Ko ya samu zunubi da wannan laifin saboda ya aikata, kai shurbul kamar kaman shan giya, wasariqati da sata, wadhahiki da yawan dariya a cikin sallah. Duk wanda yana dariya a cikin sallah na kike cewa wannan bai san Allah subhanahu wataala. Ai sallah sai dai kai kuka, In an samu matsala ma a rayuwar duniya ya zama murmushi kai. Wasu malamai suka ce kawai za ka yi murmushi ne a sallah idan limamin ka ya jawo ayoyin da suke magana aljanna, sai ka yi murmushi ka sa rai za ka samu aljanna. Domin ana so mutum ya rayu ne bainal khawf war raja, tsakanin kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Karka yadda cikin mutanen da suke cewa su suna bauta Allah ne, su ba aljanna ne a gaban su ba. Wayannan jahilai ne. Wanda suka san addini ai sun san cewa ana bauta Allah ana kwaɗayin rahamarsa, kuma aljanna rahamar Allah ce. Kuma ana bauta Allah ana tsoron me? Azabar Allah. Ko mutum ya da'awar ya ilimi to ƙarya ne, bai bi tafarkin annaba ba. Su annaba Allah ya siffanta su da suna roƙon Ubangiji ta'ala ragabatan wa rahaba, cikin tsoro da cikin kwaɗayi, kwaɗayin rahama da kuma tsoron azabar Allah. To sai malam ya ce wal abasu fi salati, da wasa a cikin sallah. Wani fa yana sallah sai ka ga wai har ciniki yake a sallah. Ka wani jahilci, ya kasa ɗan kayansa a gabansa, in ya ce Allahu akbar, kuma can aka zo saya kuma sai ce wai kar a shige. To kai in ba sokanci ba, kai da kake gana da Allah ina ruwanka, ka ƙyale mana, ai rabanka ba zai shige ka ba. Sai mu muka ga yana haka, wai tsaya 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 na kusa idar da sallah. In ka dan zole shi ma kai gaba sai ya kake haka ne, attahiyatu lillahi zakiyat, tsaya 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 na kusa idar da. Ko bai faɗi tsaya tsaya ba, abin da zuciya take hararowa haka za ka kaddara, sai ya ma haka da hannu, ka zauna ka tsaya can kuma shikenan sai a sallame kuma. Kaga hankalinsa dama ma kawai yana kan kayansa ne kawai. Allah ya sawwaka. Kaga akwai natsuwa a nan wurin, wadda mani na to akwai ta? Babu. Wa tarkil wudu'i, da barin alwala a sallah shi ma laifi ne, inda ada'i ha lokacin da ya kamata a bayar biduni mujibin, in ba da abin da ya wajabta. Me yake wajabta a bar alwala? Rashin lafiya. Mai risala Imam Abu Zaid al-Qayrawani da sauran malamai sun kawo kamar rashin lafiya, za a samu ta'akurul bur'i, warkewa zai jinkiri, ko kuma akwai rauni da yawa a jiki, ko ruwan yayi sanyi zai cutar da kai, ko rashin ruwan ma gaba ɗaya, sai a ɗauki taimama ta zama substitute na alwala ne. Wannan shine bayanin da malai akan ɓangaren haram. Al-makruhu, sai abin da ake kyama a shari'a. Wa huwa al-amrul mustahabbu tarku, shine abin da an so a bar shi, shari'a ta fi so ka bari. Yusabu ala tarkihi, in ka bari za a baka lada. Wala yu'aqabu ala fili, amma idan ka yi shi ba za a ma uquba ba, sai dai ba a san yawaita shi. Kal iltifati, kaman waiwaye a sallah. Kana sallah sai ka dan waiwaya haka, kila wata mota ce take burki, kace kaga mutumin nan fa bai iya mota sosai ba, annabi yana yi fa sai ya bige ni, sai ka dan waiga haka ga dai tana matsowa, kana kallon ta ka ci gaba da sallarka. To wannan waiwayen suka ce ba za a ce ya bata ma sallah ba. Wata gamidul ainaini, haka rintsa idanu guda biyu a sallah shi ma makaruhi ne. Kana sallah ka rufe idanu, ba a so mai kama da kiristoci ko Yahudawa, su ne za su yi addu'a suke rufe mai idanu, su nasara. Yasa irin yan karambanin nan masu ɗaukan 'ya'yansu su kai su makarantu na su Ingozi da Daniel, su suna ganin su Musa da Abdullahi makarantunsu ba iya turanci ba, waye waye kaza kaza sauransu. Kawai za ga mutum ya je can ya kashe kamar 30,000 ko 50,000, har wani gadara yake, ka san mu makarantar mu ai is very cost, saboda ka san su sun iya turanci, sai ka ce Mungo Park. Saboda haka sai ga yaro ya dawo, in ba Allah ya kare ba, yana ƙoƙarin ya rufe idanun zai ci abinci. Ka biya kuɗi kuma za a mai da shi kafiri, ko ba haka ba ne? Amma ka taba ganin su sun kawo naka? Ina tambayar mu, ba za su kawo naka ba, dan suna da kishi. Ka buɗe makaranta zalla sun san kai musulmi ne, kuma su ɗauko 'ya'yansu su kawo. Ina shakkun haka. In ka ga sun kawo to sun san akwai nasu da yawa a wurin, ko kuma nasu ne ma suka fi yawa. Sai ko kuma in ta gwamnati ne, wannan kaga ba ta wani ba ne, ta gwamnati ne, kowa yana da haƙƙi kenan, musulmi da kirista da bama guje, kowa yana da haƙƙi ya je ya sa ɗansa a wurin. Amma private ya kamata a yi tunani. Karatu na asuba yau na safe ma na faɗi irin wannan kalma ɗin, na ce za ka yi mamakin mutane, sai a yi ta kashe al'ummar musulmi, ana kashe mana yan uwa kaza kaza kaza, sai ga tsabar rashin kishi, sai ga mutane wasu loda tumatir kuma an tafi kudancin Najeriya, kuma ana can ana kashe ma yan uwa, kuma kaji za ka kai musu abinci. Kai kanka ba za ka yi kishi ba. Wannan rashin kishi na daga cikin abin da ke kashe al'umma. Duk al'umma da ba ta kishi tana shan wahala. Ya kamata gaskiya a rinka lura da wannan addini, wayan addini ne ba, addinin musulunci wayan addini ne. Malam ya ce da rintsa idanu guda biyu fi salati a sallah, wa ziyadati ala salasati fi ghusl a'dha'il wudu'i, da wanda yake karawa akan wanke gabobin alwala ya wanke su huɗu.
Ana wanke su uku, sai wani ya wanke su huɗu. Idan za ka wanke fuska ka wanke ko so ɗaya ko so biyu ko so uku. Galibi malamai sun fi cewa a wanke so uku saboda hadisan da suka zo akan haka. Ina cikin Umdatul Ahkam ko cikin Bulugul Maram na Ibn Hajar ko sauran littattafai da aka rubuta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alwalarsa. Ka wanke fuskar ka so uku, hannaye so uku, ko ka wanke fuskar ka so uku, hannayen ka so biyu, ko ka wawwanke so biyu. Amma wankewa so huɗu, to wannan ka zo da sabon abu, ba a san da shi ba. Ina fatan fahimci wannan. To abin da aka ce makaruhi shine abin da ake kyama, ba a so mutum ya aikata shi. Duk da malam bai ba da misalin makaruhi ba, bai kawo misalansu, amma wasu malaman sun ce ya ba da misali ne kawai akan, ina so in ce ya ba da misali ne abubuwan da ba a cika sanin, ba a cika damuwa da abin ɗinsu ba, kamar iltifati ɗin haka. Amma dai misalansu sosai, malamai da yawa suna kawo cewa duk abin da zai taɓa mutuncinka kuma ba a halatta shi ba a shari'a, kuma ba a ce kai tsaye haramun ba ne, to ana so mutum ya kyamace shi. Wasu malamai sun ce kamar misali mutum yana tafiya yana ɗaga murya ana jiyo shi. Wasu suka ce a to ai ɗaga murya ma akwai haramci. Ko mutum yana tafiya yana ƙeƙecewa da dariya da yawa, ko kuma ya zama yana aikata waɗansu abubuwa wanda za su zubar mai da mutunci, kuma ko da asalinsu ba kaba'ir ba ne. To wannan shine abin da malamai suke buɗe shi a matsayin babin karhanci. Almubahu sai abin da ya zama halal, babu laifi ka aikata shi. Menene halal? Sai malai ce wa huwal mustawiyul darfaini. Mustawiyul darfaini shine wanda ya daidaita ta gefe guda biyu. La yusabu ala fi'lihi, ba za a baka lada ba wajen aikata shi, wala yu'aqabu ala tarkihi, ba za a ma uquba ba in ka bar shi. Halal kenan. Faqad ajma al muslimuna ala annahu la yajuzu lil mukallafi an yuqdima ala fi'lin min al af'al hatta ya'lama hukm Allah fihi, sawa'un kana min al ibadati aw al mu'amalati. Duk malaman musulunci ko dukkan al'ummar musulmi sun ittifaqi baya halatta ga balagagge ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah a kansa. Ba a so ka je kai aiki sai ka san hukuncin Allah. Yasa Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi a kansa, da ji da gani da zukata duka Allah zai tambaya. Saboda haka wajibi ne mutum ya kiyaye abin da za ka yi shi ka zo kana da damarsa. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku ambaci mabota ilimi in ku ba ku sani ba. Yasa wani hadisi yake cewa ka zama mai ilimi ko mai tambaya ne ko mai saurare. An gane ko kar mutum ya zama na biyar wanda kwata-kwata shi ba ruwan shi. Za ka tada wani a unguwa ana ce Allah ya ce annabi ya ce, sai ka ji kamar an yafa mai wuta. Amma da ya ji kiɗa sai ya gansa hankalinsa a tashi, ya matsi ya je ya ji. Wani sai awa 3 da iyafis a kunnensa ba komai sai kiɗa. Wani kuma sai awoyi da iyafis kuma karatun Qur'ani yake ji. Ana samu. Ba ga mata matan nan ba, wasu ya kawai hankalinsu na kan Arewa 24, ko ba haka ba ne? In ta zauna in ka sake ma sai ta me ake cewa, sai ta daɗe bata ma abincin da zaka ci ba, tana can tana kallon Arewa 24 saboda bala'i malam. Duk sun haddace gidan Badamasi ne ko gidan Iliya ne, duk sun haddace. Duk abin da yake a gidan sun sani. Ke ga gidan ku nan da damuwa kin je gidan Badamasi, Badamasin ƙarya da shirme, me za ka ƙara muku? Ko ganta kawai ta koma gefe tana ta kuka, kai ka ɗauka rasuwa aka yi. Me ya faru? Ko wani littafi ne dare 1001, ko so malurin zuciya, ka ji wani hauka, wai an cuci wane ne a ciki, shine take kuka. Tana jiran littafi na biyu in ya fito sai an rama mata. Da girman ta buƙatuwa ga tana ta kuka. Kai kuma duk wahalar kake sha a kasuwar ƙauye bata taɓa ma kuka ba, haushin ka ma take ji. Sai ka kawo ɗan doyan ka zube ta ce nawa ka so wannan? Wallahi 2000 ne. Kai ka ɗauka yaban ka za ta haka na wani doro. Wallahi 2000 na so ta ce, amma an cuce ka. Kaje ka tura musu 2000 sai ka ji kamar an buga ma wani ƙarfi a kanka.
Yadda ka ji haka haka ake rayuwa, ko ba haka ba ne? Bayan muna fama da shari'o'in mutane, duk mun san irin waɗannan mushkiloli. Za ka kawo ka zube mata, ba za ta ce sannu ba, ba za ta ce Allah ya ƙara buɗe ba. Sai ka samu mace mai tarbiyya ne fa za ta koya wa 'ya'yanka cewa in babanku ya ba ku ce baba Allah ya ƙaro, Allah ya sa albarka, Allah ya yi kaza. Ita ko dama ta saba da ce ma Allah ya albarka. Wata ko babu ruwanta. Tun ɗazu muke jiran ka, sai yanzu ka kawo. Yanzu ba din namiji da ƙarfin hali ba, ya za a gaya maka hankalin kai kwanta? Sai yanzu ka kawo. Haka zai haƙura ya juya ya ce to Allah ya sauwaka. Haka kawai zai ce shi Allah ya sauwaka, saboda yana da imani da hangen nesa. In ya biya nata za ya ɓata ciya, domin ita naƙisa ta dini wal aqal ne, she is not complete. To wannan irin damuwoyin da ake samu kenan. Idan ka zo kuma ka kalli wani abu da suke yi, sai ta haihu ɗaya, biyu. Da zama irin masu karatun NCE na ba su wannan misalai, sai wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan. Da mace ta haihu ɗaya, biyu, uku, sai ka je ka tarar da cokali akan gado. Me ya kawo cokali kan gado? Kazanta. Sai ka je ka tadda man shafa a ƙarƙashin gado, murfin man shafa kuma a can wani lungu daban. Man shafa ma an zazzaga mai gari da manja, yaro ya ɗauko ya kifa manja ya waye da sauransu. Me yake kawo wannan? Careless. Abu gamu da musulunci, addini gwanin sha'awa, yan uwa musulmai, addini mai tsari malam, addinin da in aka riƙe ka ga mutum ko a cikin jeji yake rayuwa sai ka gan shi wayayyen mutum ne malam. Wallahi ko a jeji mutum ke rayuwa, in ya riƙe alkur'ani da suna za a gan shi wayayye gwanin sha'awa. Amma ko a birni kake rayuwa, duk rigar da kasa in baka fahimci qur'ani da suna za ga mutum ba gidaje ne amma a cikin birni. Ba gidaje a cikin birni, bai san komai akan addini ba. In yana sallah kai ta mamakin sallarsa, in yi magana ka ji na caɓa magana ba daɗi. Ma'amala gida bai iya ba, shi da makotansa bai iya zama da su ba. To ya zai ba za mu sha wahala ba? Ga littattafai na musulunci an rubuta, an yi bayani, amma mutane kawai sai su kau da kansu. To in aka ce abu halal ne, kana iya barinsa don a zauna lafiya. Bari ba mu misalin halal. Misali, akwai halal ɗin da in ka aikata shi a Najeriya sai mutane su zarge ka, kuma halal ne. Kamar sa izar, kwarjalle, halal ne ko ba halal ba? Halal ne mana ga namiji. Namiji ya sa, dama mata su suna sa zani ko? To halal ne namiji ya sa mai kwarjalle. Amma yanzu dan Allah idan gan kana yawo da zani, ya sunan mutum? Dan daudu mana. Kaga gashi halal ne, amma dole ka bari dan ka zauna lafiya. In ba haka mutane su ce wannan kuma ya koma dan daudin ne yanzu saboda Allah. Mata kama ba za ta bakka ba, ta ce ni kar ka janyo ma abun magana. Ba za ta bakka ba wallahi. Amma ka je Tunisia, ka je India, ka je Bangladesh, ka je wani yanki na Tajikistan, ka je wani yanki na Afghanistan, ka je wani yanki na Pakistan, za ka tadda limami da zani yana innal hamdalillah, ba mai kallonsa wani abu, kuma mamun ma ga sunan da zani, ado ne ma a wurinsu. Haka ne? Daga cikin alamar mutum yana son ‘ya'yansa, ‘ya'yansa suna son shi, ko ‘yan uwansa na ƙaunarka, shine idan ka dawo gida ‘ya'yanka su zo su rungume ka, da ‘yan matan da manyan mazan da ƙananan su rungume ka, wani wasu sumbace ka a kumatu, kai ma ka sumbace su a kumatu. In kai haka fa yanzu za ce amma mutumin nan dai bai da mutunci, ka duba abin da mutumin nan yake yi. ‘Ya'yanka ne ba jininka, amma ba za ka iya ba. Sai dai zuwa guje dai su ce baba ko daɗi a san da zuwa. In ƙananan ne ka rungume su ka sumbace su, ba mai ce ma wani abu. Amma katuwa ko ƙato da shi ya zo ya sumbaci kumatunka ya riƙo ka ce ka duba mutumin nan don Allah. Akwai abubuwa da dama halal ne za ka bari don ka kare kanka mutunci. Ya halatta ka jera da mataka kuna tafiya, ka riƙe mata 'yar jakarta kar ta sha wahala. Haka ne? In aka samu damuwa ka ɗan shashare mata abun da aka samu damuwa, ka ɗan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Kai ka ɗauka mutuwa aka yi. Wallahi mutumin nan ne ya zama mijin hajiya. Shine kake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kaga dai halal ne. Kun ga karatun yau ko kun ga irin babin da ake kaifa? Kaga halal ne, amma za ka haƙura don ka zauna me? Ka zauna lafiya. Shi yasa ɗalibai, ƙananan ɗaliban ilimin nan su rinka taka tsantsan. Akwai abubuwan da za ga shi ana ƙyale shi don maslaha ne.
Ba dan ana tsoro ba, maslahan al'ummar wurin. Bari mu ba mu misali. Ya halatta a yi sallah da takalmi. Hadisi ne. Ya halatta a yi mene? A yi sallah da takalmi. Amma me yasa muke cire takalminmu? Saboda maslahar in aka ba da ƙofar a rinka sallah da takalmin, masallacin zai ganu? Ba zai gani ba, kawai magana kwara ɗaya. Haka ne ko ba ka ba? A haka ma fa wani ya tuba takalminsa, duk dattin da ya ɗauko wai ba zai kakkaɓe a waje ba, sai ya zo ga a cikin masallaci ga yana buga kafarsa. Haka ladani zai share wurin ya goge, ko sauran bayin Allah sai ta goge masallacin. Ina a ce kowa ya shigo da takalminsa. Kaga yanzu gashi halal ne, amma mun mene? Mun haƙura. Ko manzo Allah ne ya koya mana haka, kar wani ya ji wani ina wannan karatun ya ɗauka kawai da kake wannan. Manzo Allah ya koya mana haka sallallahu alaihi wasallam. Wata rana an taɓa kawo mai soyayyen damo, kuma cikin iyalansa ne wasu, na manta wace ce a ciki ta bashi. Sai ɗaya take cewa to ba ku gaya mai kowanne nama ba ne kuma kun aika mai. Sai ya tambaye sa wani nama ne, suka ce ya Rasulullah damo ne soyayya muka kawo ma. Sai ya ce bana ci. Khalid bin Walid ya kawo ziyara, ce ya Rasulullah haram ne? Sai manzo Allah ya ce a ba haram ba ne, amma al'umma ta bata saba da shi ba. Babban dalilin sai ne Larabawa ba su saba cin damo ba. Shi sa manzo Allah sai ya karanta a wannan kar a kalle shi ya zama daban shi. Wannan kaɗai yana iya hana wani ya shigo musulunci ko ya samu damuwa. Sai ya ƙi cin dama. Shi ko Khalid ya ce ya Rasulullah haram ne? Ya ce ba haram ba ne. Ya ce ni zan ci. Manzo Allah bai hana shi bai ɗebi damansa tsaf ya cinye kansa ya sha ruwa. Kun gane yan uwa musulmai? Yanzu ka gani da nake wa'azin nan, idan na kai ma ziyara gidan ka ban dodon koɗi ka cuce ni, tunda ni bana cin naman dodon koɗi, amma halal ne a ci. Amma na taɓa jin wani ɗalibi ce malam baka ce, ce tab akwai daɗi. Na ce ka je ka ta fama da daɗin ka. To ka gani halal ne amma ni bana ci. Ko ba zai zama aibu ba dan bana ci, ko ba ka bai wa musulmai? Akwai yankunan da a ƙasar nan su kuma fara suke ci, kaga mutum har da yaji na ci, to Allah ya sawage a sauka lafiya, wai fara yake ci. Kuma halal ne ba haram ba, ba haram ba. Akwai wata jiha kuma a arewacin Najeriya su kuma shinge yara suke ci, shinge. Ko babu wannan jihar? Shinge fa, wai shinge wannan abin da yake abin wai ga yara wasu sun tattara wai sun je sun soya suna ci. To menene haka? Duk abin da ya zama zai taɓa ma mutunci ko halal ne ka yi haƙuri da shi. Jama'a kuna gane wannan ko? Amma ba a cewa ka aikata saɓon Allah, ba mai cewa ka aikata saɓon Allah. Allah ya sa mu dace. Kun ga ana sa ƙananan kaya, in ka zo garin Jos za ka tadda matasa hafizan Ƙur'ani, amma sai ka tadda mutum da ƙaramar riga. Haka ne ko ba haka ba? Wani ma ko hula babu a kansa, kuma in ya ja ka sallah ka ji gwanin sha'awa. Amma akwai yankunan da in ya je a arewacin Najeriya ba za su bar shi ba. Za su bar shi? Ba ruwansu, ko ba zai ji haushin, bai kamata ka ji haushin su ba. A al'adarsu yana daga cikin kamalar ka ka sa doguwar riga ka sa hula. To da sun ganka da ƙananan kaya ko ka iya karatu irin na Sudais, za su ce su ba za ka ja su ba. To kaga yanzu me ya kamata ka yi in kai ma kana son zaman lafiya? Ka sa manyan kaya, ka sa hula, tunda ai ba aibu ba ne, zina ne mai kyau na mutanen wurin. Allah ya sa mu dace. To wannan shine wa qala shaykh rahimahullah, malam yake cewa wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi, wajibi ne balagagge ya kiyaye dokokin Allah. Wa yaqifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi, wa nahyihi, da inda aka hane shi. Albayan yani annahu yajibu aidan alal mukallafi, kuma ya wajaba ga balagagge an yaqifa ala hududillati haddaha lahu maulahu subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne balagagge tsaya iya inda Allah ya mai iyaka. Maulahu shine majibancin al'amarinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya shara'i'uhu, shine shar'o'i na Ubangiji. Min alwajibati, daga abubuwan da ya zama wajibi kamar sallah, azumi da makamantansu. Wal mandubati, da abin da mandubi ne an so kamar sallar dare da makamantansu. Wal muharramati, da abin da haramun ne karkaje wurin su kamar zina da shan giya. Fa in ista'mala al abdu jawarihahu fi da'ati wajtanaba biha al ma'asiya faqad hafaza ala hududillahi ta'ala. Duk wanda ya aikata, duk bawan da ya aikata kyawawan ayyuka da'a da gaɓoɓinsa, ya nisanci saɓan Allah, wannan ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Ai shara'ihi, ai shari'o'insa, wamtasala awamirahu, ya siffata da umarnin Ubangiji, wajtanaba ma'asiyahu, ya nisanci sabawa Allah, to wannan mutumin da ya haka ya kiyaye dokokin Allah. Faqad qala tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙe shi.
Ku riƙe ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu inna Allaha shadidul iqab. Abinda Ubangiji, abin da manzo Allah ya hana ku ku hannu. Kun ga saboda daraja irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce duk abin da Annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi. Shine wa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Duk abin da manzo Allah ya zo da shi ku riƙe shi kawai. Abinda ya hana kuma ayi mene? A hannu a bari. Suratul Hashar. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce ahir su yi taka tsantsan wanda suke saba al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada musiba ta shafe su, ko wato kada fitina ta shafe su, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi, ku saurara abin da ke cikin sammai da ƙasai din na Allah ne. Kada ya alamu ma antum alaihi, Allah ya san abin da kuke kai. Wa yawma yurja'una, da ranar da su dawo ilaihi zuwa ga Allah, fa yunabbi'uhum bima amilu wallahu bi kulli shay'in alim. Sai ya ba su labari da abin da suka aikata. Allah mai iko ne kuma mai ilimi ne akan komai. Za mu iya tsayawa a nan ko? Sai mu tashi wani ibn Abbas radiyallahu anhu, sai mu tashi a wannan hadisin. Muna addu'a abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Yadda muka taru Allah ya tara mu gidan aljanna. Ina ƙara nasiha don Allah, duk lokacin da aka zo karatu, duk abin da kuke yi musamman matasa, ku rinka haƙuri. Kasuwanci an riga an yi kasuwa daga safe zuwa dare, sai ka daure wannan minti 30 ɗin ka zo ka zauna ka yi haƙuri a gaya ma a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Ina fata an fahimta ku. Ku rinka daurewa. In mutum aka zo wani abu bai fahimta ba, to shikenan sai mutum ya tambayi malami, ce malam menene kaza. Kuma in ana karantar da littafi a masallacin kamar irin su qawaidi, a halari, a shimawi, barakallahu fi, to ku rinka sayan littafin kuna sa. Ko cirani ka zo ka mori ciraninka, ka zo neman kuɗi kuma kana karatu, kaga ai mutum ya more kenan. In ka ɗan sa littafin ka wata hudun da ka zo za ka yi, alal aƙalli sai kaga ka ƙaru. Qawaidi ko ahlari ko Ashmawi. Karka yadda shaidan ya zuga kai ce ma kar ka yadda ka sa, in ka sa za ka zama kaza, ka zama kaza, ba haka ba ne. Wannan ahlari din da ake magana malamai ne da suka gabata su suka rubuta. Wannan Ashmawin da ake magana wasu na cewa Ishimawi. Wannan Ashmawin da aka rubuta malamai da suka gabata ne, ba yanzu ba, ba shekara 100 ko 200, shekaru ɗaruruwa. Wannan Izziya ɗin nan shekaru ne ɗaruruwa. Haka Risala ɗin nan ta kai shekara 1000 da wani abu. Muktasar ya kai shekara 700 da wani abu. Kaga ba yau aka rubuta littafan ba. Saboda haka sai mutum ya ɗauka ya je gaban malami a koya mai. In ka gama ciraninka ka tafi gida ka more, ka zo kasuwanci kuma ka fahimci addini. Amma ana magana addini mutum ya ƙi, ka je ka tadda shi da MP yana ta jin kaɗe-kaɗe yana waye da sauransu, to wannan zai sa mutum ya zauna cikin jahilci. Ya kamata mu kiyaye. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya wa iyayen mu albarka, Allah ya wa malaman mu albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Muna addu'a daga Hajiya, Allah ya kara mata lafiya. Shi kansa Alhajin Allah ya kara mai lafiya. Akwai shi Alhaji Yusuf kansa muna mai addu'a Allah ya kara mai lafiya. Da kuma wanda rashi ne aka ce, mene kake ce mun dazu, ko rashin lafiya ne? Ka gaya mun kawai. To sai kuma iyalin shi Alhaji Yusuf da ba su lafiya, muna addu'a Allah ya kara musu lafiya. Da iyalanmu duk wanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. آمين آمين.